لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك،
لبيك لبيك
والنعمة لك والملك لا شريك لبيك اللهم لبيك
لبيك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من استنى بسنته وهتدى بهديه إلى مدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، yan uwa masu kallon mu tare da masu sauraron mu daga nan wannan gidan rediyo na Bello Ɗandago mai albarka, ɓangaren FM da kuma AM gaba ɗaya, da sauran dukkanin ma'aikatan wannan gida mai albarka, a madadin kwamitin bitar alhazai na jihar Kano, wanda ke ɗauke da kimanin malamai 317 da suke gudanar da bita a faɗin jihar Kano, a madadinsu gaba ɗaya, ƙarƙashin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, kamar yadda kika ambata, wanda Malam Abdullahi Salihu Pakistan ke jagoranta, sai shi kuma Malam Muhammad Abba Ɗanbatta da sauran daraktoci suke gudanarwa, kuma dukkaninsu sun samu sahalewa ta mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To muna ƙara yin godiya kuma muna ƙara wata sallama cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda aka sani dai, wato bita a jihar Kano tana cikin jigo da ake alfahari da shi wajen samun cikakku zakakurai masu zama zakarun gwajin dafi a lokacin gudanar da aikin haji a ƙasa mai tsarki. Kuma an sani bita wato wata hanya ce ta yadda za ka koyi ibadarka ta aikin haji, ka yi ta daidai, ka gane guraben kuskure, ka san daidai, ka san inda yake ba daidai. Wannan ta sa hukumar jin daɗin alhazai take shirya bita ta tsawon rabin shekara, wato tun daga watan Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da har zuwa Zulhijja, wata 6 hukumar jin daɗin alhazai take ɗaukar nauyin gudanar da bita. In wannan yana nuni akan wani abu, yana nuni akan muhimmancin aikin da kuma tsayawa tsayin daka don a koyar. Sannan ba a ɗauki malamai 10 ko 20 ko 10, sama da malamai 300 ne a cikin santocinmu da muke da su guda 36 a faɗin jihar Kano gaba ɗaya da kewayenta, banda wannan santa 16 da muke gudanar da bita ta mako-mako wadda ya zama ka gabata. To kuma in za mu koma muna da kimanin santoci 36. To duk wannan ana yin sa ne domin a inganta tsarin aikin bita. Wannan ta sa muka kasa ajujuwan bita ɗaya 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 har kashi 13. Aji, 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 muna da aji 13 da muke gudanar da bita gaba ɗaya. To wannan ta sa muke sanar da su alhazai cewa wannan bitar da za a yanzu ita ce bita ta aji na biyu. Mun gabatar da bita ta aji na ɗaya, ita ce wadda muka yi ta mako-mako, wanda dukkanin alhazanmu alhamdulillah sun ba da kyakkyawan haɗin kai, sun halarci guraben bita da su da malaman da sauran duk waɗanda suke da alaƙa da aikin haji. Wannan bita ta aji na ɗaya ita ake kira bitar mako-mako. To ita wannan bitar ta kafofin sadarwa da wannan yanzu ake ji, ita ma mun ɗauke ta ɗaya ce daga cikin jinsin yawan adadin bitocin da za mu gudanar. Mun sanar a guraben bita cewa alhazai za a sanar da ku lokacin da za a fara wannan bita ta gidan rediyo. Sannan za ku ɗauka wannan bita kamar wani tsarin karatu ne da ake yi wanda Laraba suke kiransa a ta'alimu an bu'udin, wato karatu ne daga nesa, za ka riƙa ci kana gudanar da kana ɗauka. Kuma lokacin da ake yi muna son duk wani alhaji ko hajiya ya zama tana kusa da rediyo, domin ki ɗauka ko ka ɗauka wannan kamar kana cikin aji ne. Da haka abubuwan da za mu riƙa karantarwa idan mun dawo bayan sallah kenan insha Allah, lokacin da za mu ɗora bita ta aji na uku, to a cikin wannan bita za mu riƙa yin tambayoyi cewa me kuka fahimta, me kuka koya A cikin bitar mu da muka koyar ta kafofin sadarwa, wato ta gidajen rediyo, me kuka koya a bitar da muke karantarwa? A malam wani ya zo ya gabatar da kaza, me kuka koya? Kai hasali ma mun ba su dama su iya fitar da alamomin tambayoyi, wanda wannan shi zai ƙara nuna cewa eh lallai alhazan nan sun saurari bitan nan. Su riƙa fitar da gaɓoɓin da ba su gane ba, in sun dawo ko mun dawo gudanar darasi sai su yi tambaya lokacin da ake gudanar da bita ta aji ta kafofin sadarwa, mun ji malam ya ce kaza, me ake nufi? Wannan ita ce gaba ta farko.
To akar makallahu, muna godiya da wannan shimfiɗa da kai.
Ajujuwan ai ban gama, ajujuwan ma suna da yawa. Ai ina son waɗannan ajujuwan ƴan uwa su san su.
Okay.
Su mahajjata ina son su gane da na ce musu ɗin nan muna da aji aji. Ai na miki bayani yanzu wannan aji shine na farko, ajin bita ta mako mako. To akwai aji na biyu, shine gashi yanzu yana shiga cikin kunnuwansu. Bayan mun dawo daga hutu akwai aji na uku. Shi kuma aji na uku ita ce bitar kullum da kullum. Kullum sai an halarci gurin bita in ban da ranar Juma'a, kullum tsawon kwana 6 nan na mako gaba ɗaya. Sannan sai bita ta aji na huɗu, ita ce bitar gamayya, gangami muke kiranta. Bitar gangami wanda za mu haɗa dukkanin alhazanmu ko sun kai 6,000 ne, za mu haɗe su a sansanin alhazai da muke da filin koyar da aikin haji na gwaji, wanda alhamdulillah yanzu maganar da muke yi dukkanin abubuwan da ake so a koyar ma an tanaji su. Yanzu an gyara, an tsara Ka'aba ta gwaji, an fitar da ita. Wurin da za a yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa an fitar da wannan. Wurin jamarat inda za a yi jifa shi ma duk an fitar da wannan. Maqamu Ibrahim nan gefe duk an fitar da wannan. Don haka ina muku albishir alhazai masu yin aikin haji na wannan shekara, an tanaji wurin da za a koya muku aikin haji na gwaji a cikin aji na huɗu. Shi wannan yana da matuƙar muhimmanci. Alhazai maza da alhazai mata gaba ɗaya ake haɗawa gaba ɗaya, kowa ya koyi yadda ake yi da tsarin yadda ake koyarwa. Saboda haka ita ce bita ta aji na huɗu. Bita ta aji na biyar ita ce bitar da ake yi a sansanin alhazai lokacin da aka kira alhazai su zo za su tafi. To suna zuwa nan za a samu malamanmu ma. Malamanmu a lokacin sun sai riga alhazan zuwa. Ita wannan bitar ita kuma salanta yana da ɗan bambanci. Ita an fi karkata wajen ka'ida da dokoki da ladabai na tafiya, su aka fi yi a nan, da kuma kiyaye dukkan waɗansu takardu naka ko kuɗaɗenka ko jakarka ko duk wani abu da zai zama doka ko kayan da bai kamata ka tafi da su ba, duk a wannan bitar malamai za su yi ta bayani, za su yi ta bayani. Ita wannan bita ta aji na biyar, daga nan kuma har a murgina a ɗebe su a kai su filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, wanda za kuma a sa alhazai su tashi. To in an tashi, abin sha'awa, mukan yi ƙoƙari duk jirgin da zai tashi mu jefa malaminmu na bita a ciki, wanda zai jagoranci wannan jirgin ya kuma ci gaba da ƙara faɗakar da su ga abin da yake da buƙatar faɗakarwa bayan jirgi ya nutsu. Wato bayan jirgi ya suɗaɗa ya tashi sai ya yi sama, bayan kowa an ce ya kunce wannan belt ɗinsa da ke jikinsa, an nutsu, to sai a ba mu dama su jami'an kula da jirgin suna ba wa malamanmu dama cewa in kuna da wata faɗakarwa ko wani sanarwa ko wata abu ku tashi za ku iya yi. To a lokacin ne jirgi yana suɗaɗawa sama, ana tafiya, baka ƙasa baka sama, kana cikin iska, Allahu akbar, malamin bita zai tashi ya riƙa suɗaɗa musu bita a wannan ajin. Ita ce ta aji na shida. Bita ta aji na bakwai ita ce a Madina. Ana zuwa Madina za a samu malaman bita ko kuma a sauka da su malaman bita a cikin jirgin. To su kuma nan za a yi magana akan ladaban Madina, shiga Madina da ladaban guraben ziyara da yadda ake yin ziyara. Duk malamai za su yi ta kai su. Bayan an yi wannan, a cikin masaukin da aka sauke su ma alhazan a Madina, malamai za su riƙa bibiyar su suna yi musu bita. Ita wannan ita ce bita ta aji na bakwai da ake gudanarwa a Madina. Alhazai suna sauraron wannan bita domin duk waɗansu ladabai na sallah da ake a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lada da ake samu na sallata na sallar gawa da ake yi, duk ana kwaɗaitar da su, da ziyara da ake fita. To bita ta aji na takwas ita kuma ita ce bitar da idan an dawo Makka, nan ma lokacin da aka taho daga Madina zuwa Makka don a gudanar da aikin umara, da kuma waɗanda suka ɗauko ɗamararsu ta aiki, in ma ɗaukar, in ma tamattu'i ka ɗauka, in ifradi ka ɗauka, to dai a ƙarƙashin jagoranci kake.
Za a ci gaba da waɗanda za a raka su je su yi ɗawafi, su je su yi sauke umara, malaman bita za su raka su duk a ƙarƙashin bitar. Bayan sun dawo suna gidan, suna cikin gidajensu a wannan ajin za su riƙa bibiyar su kuma kafin a ce rana ta 8 ta zo. Duk daɗewar da suka yi malaman bita suna tare da su. To idan aka ce Allah ya kama rana ta 8 wadda ake kiranta yawmu tarwiya, wadda alhazai gaba ɗaya za su shiga masaukansu, su yi wankansu, su sa hiramansu a matsayin nan ne miƙatinsu, inda ba wani waje za su koma ba. To a lokacin da suke nan malamai suke tare da su. To ita wannan bita ta aji na 8 duk ita ce take tafiya haka. To bita ta aji na 9 ita kuma ita ce ranar tarwiya din a Mina. Lokacin da aka ɗebo alhazai aka kawo su filin Mina, to muna da loudspeaker mai amsa kuwa wadda take kaiwa kowace kema. Alhazanmu suna cikin kemominsu suna jin saƙon da malamai suke faɗa na bita. Idan suna da wasu tambayoyi za su rubuto su turo, ko a faɗi lambobin waya da za a faɗa. Malami yana nan a cikin wannan hema amma yana jin tambayoyin alhazai ana ba su amsa. Haka hukumar jin daɗin alhazai ta tsara. Don haka alhazai wannan albishirinku ne, duk inda kuke kuna tare da malaman bita. Ita wannan bita ta aji na 9 ita ce har take zuwa wayewar gari rana ta 9, wadda kuma za a ɗora aiki akan ranar Arfa. Dirka shi wannan bita ta aji na 9 tana da tsayi, ita ce ta zo har ranar Arfa ana bibiye su. Duk zaman da za a yi na Arfa suna tare da malaman bita, za su gaya musu yau ita ce fa ranar Arfa, alhajju Arfa, aikin hajji Arfa ne, ladaban tsayawa Arfa, ladaban addu'o'i, duk malamai za su gaya musu. Ita ce za ta kwarara har zuwa faduwar rana. Wannan ana wannan bita. Kai ba iya nan ba ma, za su ƙara bin su har zuwa Muzdalifa, inda za a je a kwana. Washe gari rana ta 10 a tashi da bita ta aji na 10. Da haka ita wannan bita mai tsayi ce. To bita ta aji na 10 ita ce rana ta 10 ga wata ga Zulhijja, wanda ake kira ranar sallah. Malamai suna aiki a wannan rana, alhazan su ma suna jijjiki, domin a ranar ce za su yi abin da ake kira su wato jifan shedan. A ranar ne fa ake kira malamai za su je su yi dawaful, alhazai za su je su yi dawaful ifada, su yi sa'ayi. A ranar suke yin aski, a ranar suke yin yanka. Saboda ka to wannan bitar ta aji na 10 tana da tsayi. Nan malamai duk za su koya musu duk yadda ake. Bayan an gama kuma sai su taho da su nan filin Mina, inda za a ci gaba da zama. Wannan bita ta aji na 10 tsayi ne da ita, ita ce ranar har 11 ga wata na Zulhijja, ita ce har 12 ga wata ga waɗanda suka gaggauta sai su tafi ranar 12 ga wata, waɗanda suka jinkirta kuma ranar 13 ga wata. To ranar 13 ga wata ɗin nan ita wannan bita ita ce take ta tafiya har zuwa wannan rana. To daga nan bayan an gama sai bita ta aji na 12 a 11, ita kuma ita ce rana bayan an gama aiki an dawo gida. Gida a nan nake nufi Makka, domin fita waje ake ai aikin ai. In aka gama aka dawo, to lokacin da alhazai suka koma masaukinsu, duk da haka malaman bita suna bibiyar su, suna faɗakar da su, suna musu sanar da su cewa ladaban karɓar ayyuka da sauran irin muhimman abubuwan da ya kamata su sani. To haka malamai za su ta gabatar musu da wannan bita ta wannan aji na 10. To daga nan har sai an ce gobe za ku fara tashi don dawowa gida Najeriya. To nan ma malaman bita za su sake bazama su bi su gida-gida su gabatar musu da wasu muhadarat ne na ƙarshe. Ko ina za a je a yi faɗakarwa, ana haɗuwa nan da gangamin alhazai da gangamin hukumar hizba, a hukumar jin daɗin alhazai da duk masu ruwa da tsaki, sai a faɗakar da alhazai inda wata doka a ce to yanzu ga tsarin yadda ake so za a fita. Wannan bita na aji na 12. Bita ta ƙarshe ita ce ranar fita ɗin. Bayan duk an gama wannan jawabi, to ranar da za a ce ga motoci an jere, alhazai ku fito, to shi ma malaman bita za su je wajen waɗannan motocin su shigar da su motocin, su karantar da su ladabai na tafiya in za ka shiga, da ladabai na komawa, da addu'ar da za ka yi, da ladaban da in ka dawo. To daga nan sai su daga hannu su yi addu'a su ce to alhazai mun cika wannan ka'idodi na bita aji na 1, na 2 har aji na 13, yanzu gashi mun sauke, muna fatan ko kuma Allah sauke ku lafiya kamar yadda muke fatan an sauke zunubanku a garin nan. Wa'annan su ne ajujuwa malama na bita ɗaya ɗaya har 13. Da haka Alhaji kai farin ciki kuma ka sare duk waɗannan ajujuwan Allah da sai ka shige su, namiji ko mace.
To masha Allah, akramakallah, da wannan ɗan tambihi da kai mana dangane da ita ladubbar aikin haji da kuma bin doka da oda. Kasancewar lokaci yana ta tafiya, bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, wato ita wannan bita ta kafar gidan rediyo, wanda mai sauraro ko kuma maniyata aikin haji za su zo su ci shi wannan mahimmancin halartar bita da kuma bin doka da oda.
To kamar yadda na faɗa ɗazu da muke magana, akwai adab. Su adab, ladabai da ake magana a wannan gaba ɗaya ma ban taɓo su ba, yanzu ne zan ɗan taɓo a kansu. Su ladabi a duk inda kake, kowace irin nau'i na ibada ana cewa akwai adab ɗinta. To shi ma matafiyi a matsayinka na bawan Allah za ka tafi, ba haka kawai sa kai za ka tafi ba. Yana cikin kyakkyawan ladabi dai tukunna zuciyarka tun farko tukunna ta zama za ka yi aikin hajjin nan dan Allah. Ba dan na ga wani yayi ba ko wance ta yi, ni ma bari na yi, a riƙa kira na hajiya, wayyo ka karya ko cin karya aiki. Kai dan Allah, dan zatin Allah, Allah maɗaukin sarki ya kira ka. Sannan in ka zo fita daga gidanka bayan dukkanin neman halak ɗinka, dama biyan da kai na kuɗin muna sa rai na halak ne insha Allah. Kuɗin da ka biya ɗin kansa muna sa rai na halak ne. To sannan ka halarci bita, ka yi duk abin da za ka yi, to kafin ka fito akwai ladabi. Ya inganta Annabi alaihi salatu wasallam yakan yi sallah raka'a biyu idan zai bar gida a irin wannan yanayi, sannan a yi sallama da mutanen gida, kafin a yi sallama a bar musu abin da zai ishe su har aje har a dawo. Alhaji ka sani irin wannan, kar ka tafi ka bar gida ko ka bar baya da kura. Kai kana tafi, ka tafi can aikin haji, amma nan iyali an bar musu abin da sun koma suna maula ko suna roƙo cewa mai gidanmu ya tafi aikin haji. In har babu ikon da zaka bar musu wannan, hajin bata zama wajibi akan ka ba. Ya kamata ka gane. Don haka yana cikin ladabi abin da za a bar wa iyali ya isa an kiyaye. Sannan yana cikin kyakkyawan ladabi mutum ya samu abokan tafiya tun daga nan nagari, rufka ma'amuna, ka samu abokan tafiya ko ƙawayen tafiya da yawa suna da tasiri wajen iya yin aiki. Idan ka shiga yan yuyuyu yawon kasuwa kawai, kullum a je kasuwa, kullum a fita nan, to akwai matsala. Sai ya zamanto ayyukan da yawa abubuwa sun wuce. To ya zamanto ka samu abokin tafiya na gari ko kin samu kawa tun daga nan kun fara ainihin shirin yadda tsarin aikin yake. Sannan kuma in an tashi tafiya, kamar yadda muka faɗa, duk wani haƙƙi naki ko naka sai ka rubuta, yana cikin ladabi. Ka bari za ka yi wasiya. Mutane da yawa suna mantawa da wannan wasiya. Wani da ka ce zai wasiya, a wasiya to mutuwa zai yi in na tafi, ba a mutuwan ne. Ai duk abin da aka faɗa sai kai haƙoƙina da ke kan wani kaza kaza kaza, wance kowa ne yana bi na haƙƙi, wance uwar dashi ce, ita ce akan dashi, sai ta fito ta yi bayanin wannan dashin. Wane ya karɓi hannu ɗaya, hannu biyu, yanzu akan wane ake ko akan wance ake akan tsarin, duk yana cikin ladabai. Sannan 'ya'ya a haɗa su, su kuma a yi musu nasiha, a ja hankalinsu in ana da su har a je a dawo. Sannan maƙwabta kuma da suke gefe gefe, kar a yi da ba a yi sallama ba. Ta iya yiwa tafiyar na taka ita kenan, wanda zaka ji ana ce ko sallama ba bai ban wasu idan muka ji labari ya tafi. Suna da haƙoƙi wa'annan bayan Allah, yana cikin ladabin ka je kai sallama da su tukunna, su ma wa'annan bayan Allah. Sannan duk wani abu da zai taimaka maka wajen karatu ko wani littafi ko wani su bayanai waɗanda za su taimaka maka ka ƙara dubawa kana tafiyar, shi ma na cikin ladabin a sa shi a cikin kyakkyawar jaka, a sa shi a cikin jaka. Sannan kuma in za ka hau abin hawa za ka tafi, kamar yadda ka saba za ka yi addu'a, bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadha, har zuwa ƙarshe, wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Daga gida kenan za ka ɗauki kafa ka shiga mota. Sannan in ka je lokacin da za a ce ka shiga jirgi, shi ma wannan kyawawan ladaban suna da yawa, kuma muna koya wa su alhazan. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da muka ɗan kuncino. Wasu ma za mu yi bas ɗinsu, za a shimfiɗa su a aji, kuma wasu ma za su ci gaba da ji. Amma dai muna so mu san aƙalla Alhaji ko hajiya su fahimci cikin ladaban nan akwai irin waɗannan bayanan da muka yi musu. Sannan sai ka'idoji da bin doka. Ba mutumin da ake so ya yi ƙoƙari ya bi ka'ida ta doka kamar mutumin da yake aikin haji, domin kai bakon Allah ne, an ɗaura maka kambe, Allah ya ce bakona ne, ku gaba ɗayan ku ayarin Allah ne, an kira su ayarin Allah, ku bayin Allah. Don haka duk wata doka da za a yi bayani tun daga dokar ƙaramar hukuma ku, domin yanzu a nan kowace ƙaramar hukuma alhazansa suna sanar da su ka'idoji, har zuwa doka ta jiha, har zuwa doka ta ƙasa, har zuwa doka ta ƙasar Saudiya ta duniya. Waɗannan dokoki gaba ɗaya akwai waɗanda jiha take da iko wajen sarrafa su, ko mu ce ƙasa.
Shi ce doka ta ƙasa da doka ta jiha da doka ta ƙaramar hukuma. Amma in an fita doka ta ƙasa, sai abin da kuka gani, doka ce kawai. Kar kai kaza, in kai kaza. Balantana a irin wannan tsari yanzu duk garin gaba ɗaya yanzu an kewaye shi da kyamarori, duk wani abu da kake motsi yana ciki. Saboda haka ko tsuntuwa ba a so kai, in dai ba cigiya za ka yi ba. Duk abin da kai Alhaji ka sani, ke ko hajiya, wallahi duk motsin da kai, ko kana masallaci ko kana kan hanya, duk yanzu a hannu kake. To ka bi doka kawai ka zauna lafiya. Duk abin da aka ce ba a so, to ki yi ƙoƙari ko ka yi ƙoƙari ka kiyaye kawai, kuma ka riƙa ƙoƙari kana tambayar menene ba a so din. Duk da cewa da alhamdulillah ana nan za a biyo ku a gurbin da ake gudanar da bita, jami'an fasa ƙori za su zo su faɗi dokokinsu, jami'an lafiya za su zo su faɗi dokokinsu da ka'idodinsu, su ma jami'an kotun tafi da gidanka su ma za su zo su faɗi dokokinsu da ka'idodinsu. Saboda haka dukkanin kowane ɓangare zai zo ya faɗi. Saboda haka irin waɗannan ladabai, in Allah ya yarda akwai ragowa su ma a cikin darussanmu na gaba. Amma su sani bin doka da ka'ida da doka da kuma ajujuwan bibiyar bita ɗin nan suna da muhimmanci, yan uwanmu mahajjata su koya.
To alhamdulillah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لبيك الله.